Haƙuri Mufida, za a kira shi zai zo.
Ina Adam yake? Adam.
Ki yi haƙuri Mufida, za a kira shi zai zo.
Adam.
Mufida, ina ganin zai fi dacewa mu yi haƙuri kawai, tunda kin ga mahaifinki baya son tarayya na da ke. Bai kamata mu ci gaba da saba mai ba.
Don Allah kakka ce haka. In ka ce haka baka min adalci ba. Ka san idan babu kai ba zan iya yin rayuwa ba.
Ni ma haka yake. Ke ce cikon rayuwata. Ke ce farin ciki na. Mufida, ke ce numfashina. Amma duk waɗannan abubuwan ba su da wani tasiri idan har ya kasance mu kaɗai ne muke son tarayyar mu. Ba zai yiwu mu yi aure ba tare da son ran mahaifinki ba, kamar bai da wani amfani.
Ka san ko iyayenmu ba tilasta musu ba, kuma ba auren dole suka yi a tsakaninsu ba. To me yasa ba za su bar ni in rayuwata da kai ba? Ina son ka ba. Ba zan yi rayuwa idan babu kai ba.
Ki shiru Mufida. Kin san ba na son wannan hawayen taki. Idan na ga wannan hawayen naki yana kwaranya, tamkar aman wuta ake a zuciyata. Ban san da wani hanya ko da wani salo zan fahimtar da mahaifinki ba. Irin kallon da yake min da yanayin yadda yake fassara ni a matsayin mutumin banza. Kawai abin da zai fi dacewa Mufida, mu haƙura, ba zan ƙara dawowa gidanku ba.
A'a, don Allah kakka ce haka.
To dama wa ya gayyace ka? Ban ma iyaka da gidan ba? Na ce ban ma iyaka da gidan ba. Na riga ne ma iyaka da shi. La ilaha illallahu. Ke kuma saboda araha hawaye sai ka ce an maki mutuwa. Ku ce ki ban wuri. In ba ki wuce ba zan za.
A'a baba.
Wallahi sai ɗiɗɗirka
Don Allah baba.
Mufida, sai wata rana.
Wallahi za ki.
Don Allah kakka tafi, ka tsaya. Kakka tafi don Allah. Don Allah baba zai tafi.